بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, ummahatul muslimin, muna gaisuwa ta musulunci, gaisuwar ‘yan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma gaisuwar musulunci da ta gabata, muna godiya a yau ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya nuna muna ganin sake halartowa a wannan majalisi da muke a kai a cikin wannan masallaci, masallaci na biyu na Juma'a na garin Illela, kuma a cikin wannan safiya ta yau, safiyar Laraba ko, wadda take 7 ga watan Ramadan, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ina ganin 29 ne ina jin yau ga shi kuma watan uku, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, shekara ta 2023, wanda muke gabatar da wannan darasi daidai wannan lokacin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala mai kowa mai komi, Allah Ta'ala shi mana jagoranci a wajen wannan karatun, ya shige muna gaba, ya kare mu daga samun talalabiya ta harshe wadda mutum yake yi bai sani ba. In ma har Allah ya sa mun yi, to Allah ya shi ba mu ikon ganowa daga baya domin gyara wannan talalabiya ɗin. Jiya muna cikin bayanai game da wannan sura ta farko, ko kuma wannan ayar da malam ya ja muna jiya, wadda an yi bayaninta. Ana cikin bayani ɗin ne sai kuma lokaci ya yi halinsa, sai muka dakata baki inda mun ka tsaya, kuma ya zam nan ne za mu ɗora. Inda mun ka tsaya ɗin nan jiya, za mu ɗora nan domin kammala wancan bayanin na waccan ayat wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, wadda malam zai sake karanta muna, sai mu ainihin ziyarci tare da bayanin ta zuwa wata insha Allahu. Akarmakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, ina da hankalinmu yanzu ya dawo ga inda muke. Muna bayani akan allazina amanu da kuma wallazina hadu wan nasara wasabi'in. Su ne ake bayani a kansu. Har inda malam ya karanto muna ayar da take bayani akan maganar da Isa ɗan Maryam ya yi, ya ce, "Man ansari ilallah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah." Ta na an ka ce su masu biyar Annabi Isa, al'ummar da suke su ana ce musu a ainihin ansar, ana ce musu kai nasara, saboda kasancewar nasara nau'i ne ko kuma kalma ce wadda take bayani akan wata jama'a ce wadda suke taimakekeniya wa junansu, suna taimaka ma juna wa junansu, kuma suna nuna ƙauna junansu zuwa ga juna. Sai an ka ambace su da wannan sunan na ansar. Sai an ka kawo bayanin na ƙarshe na kasancewar shi ma Annabi Isa ya ce, "Man ansari, wane ne zai taimaka mani?" Sai mataimakan sun ka ce kuma, "Nahnu ansarullah, mu ne mataimakan Allah, wato mu ne za mu taimaka ma." To nan ne mun ka tsaya jiya. Wakila innahum summu bidhalika min ajali annahum nazalu ardan yuqalu laha Nasira. An ce su ansar, su nasara, ana ambata, ana wato yi musu wannan suna da sunan nasara bisa ga kasancewa da sun kai, wato sun sauka a wata ƙasa, wadda ƙasa ɗin wadda ake ce ma, wato ana ce mata Nasira, sai an ka sa musu suna Nasara da wannan sunan na Nasira. Ala ayyi halin dai, wannan maganganu ne waɗanda ake kawo wanda dai kawai don mu san waɗanda ake nuhi Nasara, kuma a san waɗanda ake nuhi Yahudu, a san waɗanda ake nuhi da ainihin almu'minun, su ne musulmi, da kuma majus, wanda za mu ci gaba. Falamma ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, a da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya zama khataman linnabiyina wa rasulan ila bani Adama. A yayin da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya zamo wato marfi wanda an ka rufe manzanci da shi kuma da annabci da shi. Yayin da Allah ya aiko shi zuwa ga kuma al'ummar ainihin Adam baki ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗai ga al'umma duka na duniya. Ala itlaqi, akan kai tsaye, magana guda, babu wani ainihin jinkiri akan ta ko kuma babu wani tambaba. A yayin da an ka aiko shi, wajaba alaihim tasdiqahu, sai yau wajaba, ya zama wajibi su gasganta shi, kamar yadda can suna biyar Annabi Musa har an ka ambaci abin da a sanadiyyar da ake ce musu Yahudawa. Suna nan cikin wannan lalura, sai an ka ɗoke musu ainihin Annabi Musa. Sannan ana nan kuma suna cikin wannan, sai an ka sauko musu da Annabi Isa, sai sun ka bar biyar Annabi Musa sun ka komo ga biyar Annabi Isa, an ka ce musu kuma Nasara. Daga nan kuma an ka ɗauke musu wannan, kuma an ka aiko musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai suka zamo dukan wajibi ne su zo su aje komai, kuma ya zama wajibi gare su su zo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka suna cikin wannan wanda suke wajibi ne su zo su bi manzon Allah, su ainihin bi game duk abin da ya zo da shi, su zamo masu ɗa'a, masu biyayya ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a kansa, tare da jayuwa ga dukkan abin da manzon Allah ya yi hani kuma ya yi tsawa a kan shi. To sai su kame kuma su bi wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yanzu shi ne ke da shari'a. Shari'a shi ita ce za su bi, ba shari'ar Annabi Isa ba. Annabi Isa yanzu baya nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzon da anka aiko musu yanzu. To wajibi ne su zo su ainihin game komai da komai su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ha'ula'i, waɗannan, humul mu'minuna, su ne waɗanda ake ce ma muminai haƙƙan, na gaskiya, waɗanda suke sadda suke biyar Annabi a Musa an ka ce musu Yahudawa, saboda itilakin biyar da suka yi ma, wato kasancewa kalimar da suke da a cikinta ta cewa a kalimar inna huduna, kamar yadda Annabi Musa ya ce, ma'ana mu mun tuba zuwa gare ka ya Allah. Ko kuma an ce an dace musu Yahudawa saboda kasancewa su nuna ƙauna da suke yi wa junansu, suna ƙauna junansu da junansu, saboda kalimar ta tahawwada kalima ce wadda take nuna ƙauna wa juna. Wannan yana son wannan, yana son, yana ƙaunar wannan, wannan yana ƙaunar wannan. Sai kuma su ma Nasara, kun ku ji kalima ta ita ma ta Nasara, Ita ma kalimar tana nuna bayani akan taimakekeniya wa junansu, shine sa sai an ka sanya musu wannan sunan na Nasara. Suna cikin wannan kuma sai sun ka zamo muminai. Kenan jama'ar Annabi Muhammad su ake ce ma alladhina amanu. Jama'ar Annabi Musa su ne ake ce ma Yahudawa. Jama'ar Annabi Isa su ake ce ma Nasara. To, kuma amma dukansu suna, wasu suna shiga cikin wasu. Lokacin da suke cikin biyar Annabi Musa, sai an ka taya musu da Annabi Isa, sai sun ka bi Annabi Isa. Suna cikin biyar Annabi Isa kuma Annabi Isa ya wuce, sai an ka taya musu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai sun ka bi Annabi Muhammad, sun ka zama masu da'a gare shi, sai sun ka zama cikin waɗanda suke alladhina amanu. To waɗannan su ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amince, ya ce su ne waɗanda suke masu imani na gaskiya. Wa summiyat, an ambace su da wannan suna, an ambace su ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, an ambaci al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mu'minin, da cewa su kuma muminai ne, su kuma waɗancan Nasara, su kuma waɗancan Yahudu. Yahudu ɗin nan ai masu biya Annabi Musa ne, Nasara masu biya Annabi Isa, almu'minun masu biya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An ambace su da wannan suna su kuma almu'minu, kamar yadda an ka ba da tarihin waɗancan, likathrati imanihim, saboda yawan imanin da suke da shi, saboda yawan imanin da suke da shi da kuma tsananin jayuwa zuwa ga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma saboda kasancewar su wato sun yi imani da dukkan annabawa da sun ka gabata sun ka wuce, kuma sun yi imani da duk abin da yake ɓoye, duk abin da yake ɓoye sun yi imani da shi wanda yake tafe. Annabawa da sun ka gabata sun yadda da su kuma sun yi imani da su, sannan kuma sun san cewa ‘yan uwa ne waɗanda suke ɗauke da risala wadda ta gabata, irin wadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabin su yake ɗauke da ita, sun yi imani da ita. Don haka imani su da sun kai da waɗancan annabawan, imanin da sun kai da abin da yake ɓoye, al-ghaibu, to wannan shi yasa an ka ambace su kasancewar al-mu'minun, an ka ce musu al-mu'minai, saboda kasancewar sun yi imani da abin da yake ɓoye. Baka ga abu ba, amma kuma sai ka yi imani da shi, sai ka yadda. Mu yanzu al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu ga Annabi ba, amma mun yadda da shi. Ba mu ga Annabi Musa ba, su Annabi Yaquba, su Annabi Musa, su Annabi Isa, dukansu annabawa ne, manzanni ne, duk ba mu gansu ba, amma duk mun ji kuma mun amince, mun yadda da su, kuma ainihin babu ainihin bambanci a tsakaninsu, kamar yadda Allah ya ce, "La nufarriqu baina ahadin min rusulin." Don haka bayan wannan kuma al-ghuyubu, abin da yake ɓoye, ko kuma al-ghaibu, shine an ambaci cewa akwai wuta, akwai aljanna, kuma mun yadda ɓoyayyen abu ne. Cikinmu babu wanda ya ga aljanna, amma dai an ba mu labarin akwai ta, kuma mun yadda da akwai ta, kuma mun yadda lalle lokaci na zuwa wanda za a shiga aljanna ɗin, wanda duk wanda ya yi aiki na kirki na gari, abin kai gida, to zai shiga aljanna, bisa ga bayanan da ainihin annabawa sun ka, Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi. Haka kuma mun yadda akwai wuta, wadda wuta ɗin nan mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin ta, akwai ta, har ma an ka ambaci cewa tana da ƙofa bakwai.
Ita kuma aljanna an ka ambace ta, an ce tana da ƙofa takwas. Wato ƙofa takwas ke ga aljanna. Kun ga ƙofofin aljanna sun hi na wuta yawa. To tunda an ka ambaci wannan, al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun yadda, sun amince. Abin da yake ɓoye ne, to amma mun yadda, mun yi imani akwai wuta, mun yi imani akwai aljanna, kuma mun yi imani za a yi hisabi, za a yi tashin kiyama, a yi hisabi. Mai aikin ƙwarai shine zai shiga aljanna, Allah ya sa muna ciki. Mai mugun aiki shine wanda zai shiga wuta, Allah shi kare mu daga shiga cikin wuta. Wannan shine abin da ya sa an ka ambaci waɗanda suke mabiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-mu'minun, an ka ce su kuma mu'minai, cewa da aka yi innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiin man amana billahi minhum wal man amana billahi wal yawmil akhir. Na'am. Wannan shine a tsarin mu na kasancewa mu an marfi manzonmu da an ka aiko shi an na ƙarshe, ba za a sake aiko wani manzo ba tare da wani wahayi wanda ke cewa daga Allah an ka hito da shi, in dai ba na shaiɗan ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine an na ƙarshe, kuma shine ainihin annabinmu, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Sai malam ya ce, amma su waɗancan na ƙarshen as-sabi'ina, saba'awa, cikon aya can ƙarshe, mutanen nan na wanda aka ce ma saba'awa, su kuma wannan an yi saɓani, an yi saɓani game da su. An ce su waɗannan asabi'una ɗin nan wasu mutane ne na majusawa wanda suke suna tsakanin Yahudu da Nasara. Wato su ba a ce musu Yahudawa kuma ba a ce musu Nasara. Su saba'awa wato su ne waɗanda suke tsaka-tsaka ko kuma tsaka-tsaki ga waɗannan a ainihin jama'a Yahudu da kuma Nasara. Laisa lahum dinu, su ba su da addini, ba su da addini. Wannan shine a zance na game da su waɗannan saba'awa. Amma akwai wani zance na daban kuma wanda yake magana cewa shi ma wani zance na gaba yake cewa su kalmajusi, kamar majusawa suke, kamar majusawa suke su saba'awa ɗin. Ba can an ce suna tsakanin majusu da Yahudu da Nasara ba, kenan kashi uku ba a san waɗanne a cikinsu ba. Sai kuma an ka ce su waɗannan wato kamar majusu sun yi da rinjaye ga nau'i na majusawa. Sai masu hukunci a malam mai a wanda ka ce faƙalar hakamu, sai ya ce ammal, ya ce ba ba da labari ba, alam ukhbirkum bidhalika, ya ce ban ba ku labari ba da wannan cewa su waɗannan mutane hum qaumun ya'buduna al-mala'ika, su ne wata jama'a ce wadda suke bauta ma mala'iku. Su wata jama'a ce wadda suke bauta ma mala'iku, suke bauta ma su asaba'awa ɗin nan. Wata jama'a ce wadda suke bauta ma mala'iku, amma kuma ba su yi itilaki ga bakunansu ba na kalmomi na kafurci ba. Don haka ba su ba a ce musu ainihin kafirai, kuma ba su da addini. To wanda sai sun ka zama tsaka-tsaki, ba Yahudawa ba, ba Majusu ba, ba kuma Nasara ba. Amma dai gaba ɗaya dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce dukkaninsu da su da Yahudawan da Nasara da su sa'anin saba'awa ɗin, Da Majusawa da kowane daga ciki waɗanda an ka ambata nau'uka ɗin nan, duk wanda ya imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, to waɗannan babu suna baƙin ciki, babu wani tsoro gare su a inda sun ka tasamma bayanin da ya tahi jiya, inda sun ka tasamma gaban Ubangiji a lahira, babu wani ainihin samun jin tsoro gare su, babu kuma wani baƙin ciki ga abin da za su bari. Kar su yi baƙin ciki don za su bar duniya, to kada su yi baƙin ciki da wannan, su zamo kawai masu bushara da aljanna wadda an ka tanada ga waɗanda suke masu ainihin aiki na gaskiya, wanda suke masu bin umarnin manzonsu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ɗaya daga cikin annabawa waɗanda suke ainihin sun ka gabata, sun ka rayu tare da su. To wannan shine a bayanin da ya ƙunshi a bayanin da muke a cikin shi jiya. Sai kuma ayar mu ta gaba, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa: wa iz akhadna mithaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yake ya ce, ku tuna, mun ga mun koma ga kissa ta su ainihin Bani Isra'ila kenan. Wa iz akhadna mithaqakum, ko Bani Isra'ila, ku tuna a lokacin da mun ka riƙe alƙawalinku. Mun ka riƙe alƙawalinku wani lokaci ne? Lokacin da an ka ɗaukakar da duci a kanku, wa rafa'ana fawqakum tura, sai mun ka ɗaukakar da duci a kanku. Mun ka ɗaukakar da duci a kanku, muka ce ku riƙi, khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙi abin da mun ka zo muku da shi da ƙarfi. Bayan haka, wazkuru ma fihi, ku karanta, ku ainihin tuna, ku karanta abin da ke cikin wannan abin da muka zo muku da shi, ku karanta shi, la'allakum tattaqun, don ku zamo masu ainihin taƙawa, masu jin tsoron Allah. Amma duk da haka ɗin, thumma tawallaytum, sannan sai kun ka juya baya, min ba'di zalika, bayan wannan alƙawalin da ne riƙa na daga gare ku. Falaula fadlullahi, ba don falalar Allah ba zuwa gare ku ta samun karɓar tubarku da aiko muku, wa rahmatuhu, da rahamar shi da ya aiko, Allah ya aiko wani manzo wanda yake ainihin kira zuwa gare ku, lakuntum minal khasirin, da kun zama masu hasara in ba don falalar Allah ba. Allah ya zamo mai karɓar tuba, wannan falala ce. In ka yi aikin laihi, ka saba ma Allah, kin ka aikin da zaki yi, kin yi ta'asa, kin tabbata, kin tabbata, kin san kin yi, ko da ba ki da karatu, kin san abin da kin ka yi, kin yi ta'asa, sai daga baya kuma sai kin ka tuba. Wannan falala ce ta Ubangiji. Sai ki zo ki tuba akan wannan aikin wanda kin ka yi, kuma sai Allah ya karɓi tubarki. Wannan daraja ce. Bayan wannan kuma sai Allah ya sanya rahama shi, rahama Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ya turo kuma manzo mai muku bayani dalla-dalla, wanda za ku ji, za ku karɓi abin da yake ainihin waton faɗa, Bisa ga sahula, sassauƙa, abin da zai muku bayani a kansa. Can inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Wa iz akhadha mithaqakum." Wannan manzo Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo bayanin, cikakken bayani a cikin wata sura, amma nan za mu ɗan girbe shi ne kawai kaɗan. A lokacin da su Yahudawa ko kuma Bani Isra'il, abin da sun ga hito ta an ce, "Wadhkur, wadhkur, wadhkur, iz kaza, iz kaza, wa iz qultum, wa iz qulna," duka su ne ake magana da su. Nan ma a lokacin da sun kai taurin kai, sun ka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ka ƙi bin ainihin annabinsu, Annabi Musa, sun ka ƙi bin shi. A lokacin da an ka ɓaɓɓako duci, an ka tallabo duci, an ka ciro duci, ducin Tur, an ka ɗago shi, an ka ciro shi, an ka zo an ka azo shi samansu, an ka ce, "Ku yi imani." Ga dutse nan gudan falale, suna ganin shi kamar yadda idan hadari ya taso muke ganin girgije, gashi nan yana ainihin kamar yayo ƙasa, kamar haɗowa za shi. Haka an ka ɗauka da duci babba a samansu, kamar sama gashi nan ya maho, yanzu zai danne, kamar zai mace kowa. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa, "Khuzu ma atainakum." A wannan, a cikin wani kissa aka ce wannan shi yasa so wurin karɓa da yadda da amincewa, shine sa an ga cewa su Yahudawa, in sun ka zo wajen sallah, suka yin sallah da ɓarin kai ne da goshi, saboda suna yin sallah suna dubin ga dutsen nan zai faɗo musu, wanda Allah ya aza, wanda yake cewa, "Ku riƙi, khuzu ma atainakum bi quwwa." Wannan kissa suna ta cikin Suratul A'raf, cikakken kissa din. To wannan shine abin da Allah yake cewa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa su Bani Isra'ila, a yayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata ga Bani Isra'ila,